في البحر فأردت أن أعيبها وكان وراءهم ملك يأخذ كل سفينة غصبا. وأما الغلام فكان أبواه مؤمنين فخشينا أن يرهقهما طغيانا وكفرا. فأردنا أن يبدلهما ربهما خيرا منه زكاة وأقرب رحما.
Sa suwaye?
وأما الجدار فكان لغلامين يتيمين في المدينة وكان تحته كنز لهما وكان تحته كنز لهما وكان أبوهما صالحا. فأراد ربك أن يبلغا أشدهما ويستخرجا كنزهما رحمة من ربك، وما فعلته عن أمري، ذلك تأويل ما لم تستطع عليه صبرا.
Hasbuk. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا رانا الحميس، وتن رمضان yana da kwana 13, 1446 hijiriya, kuma yau muna 13 daidai ga watan March shekara ta 2025 miladiya. Allah ya sake haɗa mu a wannan majalisi na Sabana Bank domin ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma kamar yadda muka saba. Idan ba manta ba, muna ƙarshen aya ta 76 a cikin Suratul Kahfi. Mun shiga ta 77, amma lokaci bai ban mu mun gama karanta ta da fassara ta ba. Fanṭalaqa hatta idza ataya ahla qaryatin. Za mu sake karanta daga nan domin ci gaba da bayani. Na'am.
فانطلقا حتى إذا أتيا أهل قرية استطعما أهلها فأبوا أن يضيفوهما، فوجدا فيها جدارا يريد أن ينقض فأقامه. قال لو شئت لاتخذت عليه أجرا.
Na'am, Allah madaukakin sarki ya ce fanṭalaqa, sai suka ci gaba da tafiya, hatta idza ataya ahla qaryatin, har sai da suka isa zuwa mutanen wani gari. Suka shiga garin, suka tarar da mutanen garin, istat'ama ahlaha, sai suka nemi mutanen garin su ba su abinci a matsayin abincin wajibci na bakunta. Fa abau an yudayyifuhuma, sai suka ƙi su karɓi bakuncinsu. Fawajada fiha jidaran yuridu an yanqadda, sai suka tarar da wani gini, wani bango ya tsage, yana shirin faɗowa. Fa aqamahu, sai Khadir ya tashi wannan ginin ya tsaye da shi. Kamar yadda ya zo a cikin hadisi cewa ya saka hannu ya miƙar da shi, wanda wannan yana daga cikin mu'jiza tasa idan annabi ne, kamar yadda shi ne magana mafi inganci. In kuma waliyin Allah ne, to sai zama karama ce ta waliyi, wanda kuma dama babu ba a inkarin karama ta waliyai. Ta tabbata a Ƙur'ani da sunnar manzo Allah sama da ijma'i na salaful umma. Abin da ya tabbata na karamar Maryam alaiha salam, duk sanda Zakariya ya shiga inda take sai ya tarar da abinci a wurin. Kaga wannan karama ce. Kuma ya tabbata a Waƙi na rayuwar sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, yadda wasu abubuwa suka dinga faruwa wanda kai ka san cewa in ba waliyin Allah ba babu yadda za a biya faru irin wannan. Sai dai a suke cewa na nuna cewa yana iko kawo shari'a, wannan kuma ya sa abin da shari'a ta tabbatar, kuma ya saba, ya ci karo da ya zama wajibin ya san shi a gidance shi a zuci. Wali bawan Allah ne, ba shi da ikon canza shari'a Allah, bai isa ya ƙara ko ya rage a cikin shari'a Allah ba. Allah dai yakan hore masa ilimi da yaƙini da kuma dacewa a cikin al'amuransa, kuma Allah yakan gudanar da abubuwa na ban al'ajabi a tattare da shi. Fa aqamahu, sai Khadir ya tashi wannan ginin. Kuma daga ji yadda Allah ya ba da labari, ba ɗau wani dogon lokaci ba sai da aka kwaɓa siminti, aka yi gina ko aka haƙa rami, aka yi foundation, a kawai tayar da ginin ne. To Annabi Musa ya fahimci cewa wannan aikin dai ba aiki ne na gama garin mutum, sai ya ce laushi ita da ka so lattakhasta alaihi ajara, da sai ka karɓi lada akan wannan aikin da kai musu. Ya za a yi su ƙi saukan mu kuma mu kuma musu aiki, alhali kuma wannan aikin yana da matuƙar muhimmanci domin yana kare wato wata shaida da alama ta garinsu, kuma ma ko ba komai in ya faɗa sai sun biya kuɗi a tayar musu, kamar abin da lisanu hali Musa alaihi salam yake nuna. Na'am.
قال هذا فراق بيني وبينك سأنبئك بتأويل ما لم تستطع عليه صبرا.
Qala, sai ta hadha firaqu baini wa bainika. To wannan nan daidai nan inda muke shine maraba tsakanina da kai. Dama mun yi alkawarin cewa idan ka ƙara to za mu rabu, to kuma yanzu ka ƙara ɗin, haka wannan ita ce ƙarshen damar kasancewa ta da kai, yanzu za mu rabu. Sa'unabbi'uka bi ta'wili ma lam tastati' alayhi sabra, amma da sannu yanzu in ka tsaya ka nutsu zan baka labari bi ta'wili, fassarar ma lam tastati' alayhi sabra, abin da ka kasa jurewa ka yi haƙuri har a gama in baka labarin abin da ya faru. Wannan abin da ya gaya masa kenan. Kuma Annabi Musa da kansa ya zaɓi wannan hukuncin, ya ce to in dai har haka ta faru ya yarda a yi kaza. Sai Allah ya ce
أما السفينة فكانت لمساكين يعملون في البحر فأردت أن أعيبها وكان وراءهم ملك يأخذ كل سفينة غصبا.
To anan kun dai ji abin da ya ce masa, ya ce hadha firaqu baini wa bainik. Sakamakon abin da ya faɗa ya ce laushi ita lattakhasta alaihi ajara ko latakhista alaihi ajara, kamar da ke kira'ar Ibn Kathir da Abu Amr da Yaqub al-Basri, duka ma'ana ɗaya ce. Latakhista alaihi ajara min takhidha wa takhadha, na duk ma'ana ɗaya ce. To yanzu ya fara bashi fassara abubuwan da suka faru, ya ce amma safinatu. To farko dai wannan jirgin ruwa da ka ganni na fasa shi, amma safinatu fakanat li masakina, to wannan jirgin na waɗansu talakawa ne. Masakin jam'u miskin, wal miskinu huwa al musabu bil maskana, shine wanda aka jarrabe shi da maskana. Maskana kuma shine wato al'awaz wal haja, buƙatuwa zuwa wani abu. Wa duribat alaihim dhillatu wal maskanatu, duk kuɗinka duk ƙarfinka kana da buƙatuwa zuwa wani abu, kana da buƙatuwa zuwa manpower, dole sai ka empowering mutane. Kai ko kuɗin ne da kaiwa dole kana buƙatuwa zuwa inda zaka je ka kashe kuɗin. Idan masu ƙananan sana'o'i suka daina, ka zama miskin. Ka duba ƙarfin da gwamnati take da shi, amma idan talaka suka yi yajin aiki, Ko 'yan kurkuku ne ko suka yajin aikin cin abinci, sai gwamnati ta shiga cikin tashin hankali da damuwa, saboda dole miskina ce tana da bukatuwa. To amma akan ce miskini ana nufin talaka, akan ce kuma miskini ana nufin wanda ya gaza akan yin abu, kuma akan ce miskini ma ana nufin wanda ake tausaya masa ko da bai gaza akan wani abu ba. Masakinu ahlul ishqi, hatta masakinu ahlul ishqi ba ahli, wasu suna yin kuskure su yi wa lamun ɗin kisra. Masakinu ahlul ishqi, ai ahlul ishqi masakin, ma'abota soyayya abin tausayi. Shine ce masakinu ahlul ishqi hatta quburuhum alaiha turabu dhulli bainal maqabir. Su ko kabarin su in ka je, in mutum ya mutu da damuwa ta soyayya, sai ka gane shi, sai ka ga ƙasar da take waje akwai wani nau'i na kaskanci a cikinta, kamar yadda ake tsokanar su. To a nan fakanat limasakina ta talakawa ce, ya'maluna fil bahr, suna yin aikin fito da ita, su ɗau mutane, su ɗau kayan mutane a cikin wannan teku. Da wannan gaban ne Imam Shafi'i ya kafa hujja wajen cewa miskini ya fi faƙiri. Faƙiri fa'ilun ne min al-iftiqar, wato abin da ake nufi mabuƙaci. Shi ma miskini mabuƙaci, amma idan aka ce da mutum faƙiri, to buƙatarsa ta fita miskini, saboda shi miskini watakila yana da tudun dafawa, amma sai dai har yanzu buƙatunsa ba su gama biya, kamar mu yawancin mu masakin ne. Shi kuma faƙir shine wanda in ya fita sai ya nemo ma abin da zai yi amfani da shi yau. Asali ma in ya fita bai ma san inda za shi ba, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa: lil fuqara alladhina uhsiru fi sabilillah.
للفقراء الذين أحصروا في سبيل الله لا يستطيعون ضربا.
Na'am.
لا يستطيعون ضربا في الأرض يحسبهم الجاهل أغنياء من التعفف تعرفهم بسيماهم لا يسألون الناس إلحافا.
Na'am.
وما تنفقوا من شيء في سبيل الله يوف إليكم وأنتم لا تظلمون.
To ka gani, Allah ya ce lil fuqara allazina uhsiru fi sabilillah, a game da talakawa waɗanda uhsiru fi sabilillah, aka tsare su saboda Allah. Uhsiru fi sabilillah la yastati'una darban fil ardi, an tare musu hanya, ba za su iya ma yin tafiya a ban kasa ba, balle su tafi neman arziki. Kullum sai dai in ba su aka yi, amma in ba su da inda za su yi. To kaga fakiri yakan zo ba shi da yadda zai yi kenan. Shi ba ma'aikacin gwamnati ba, hasali ma kila bai samu dama ya yi karatu ba, ba shi da takarda, balle a ɗauke shi ma aiki. Sannan kuma ka in ma an ɗauke shi aikin ne, watakila kamar yanzu an ce minimum wage a nan Najeriya, mafi ƙarancin albashi naira 70,000 da hayaniya a yanda aka ce, kuma duk da cewa ƙarya ne, ba a biya. To idan ƙaddara a ce naira 70,000, sai ya zama shi kuma minimum standard na abin da mutum zai rayu da shi a yini, a wata, watakila yana kaiwa 250,000. Mafi ƙarancin abin da mutum zai rayu da shi a talauce, da shi da matarsa ɗaya da 'ya'yansa biyu zuwa uku, wannan shine mafi ƙarancin abin da mutum zai rayu da shi. Shi kuma yana sa ɗaukar naira 70,000, kuma shi 'ya'yansa ma shida ko bakwai. To kaga ya zai kenan? Wataƙila kuma ma Bahaushe ne da gaske, matansa biyu ko sama da haka. To kaga 70,000 dole sai ya yi fafutuka, ya je ya nemo abin da zai ƙara ya rage waɗansu abubuwa. Da haka wannan 70,000 da ake bashi a ƙarshen wata, idan ta samu ma, daidai take da babu.
Tunda dole dai ba za ta hana shi fita ba, to kuma in zai fita bai san inda za shi ba. Sai dai ya fita in ya samu aiki yayi, in bai samu kuma ya dawo, wani ya haɗa da maula, wani ya haɗa da kaza, wani ya haɗa da kaza. La yastaduna darban fil ard. Amma su kuma wannan amma safinatu fa kanat li masakin, yanzu a ce mutum yana da jirgin ruwa da yake aikin fito da shi, ai kaga ba laifi. Sai aka ce to masakin sun dan fi fuqara kaɗan. Shi yasa Allah da ya tashi zakka sai ya kasa ya ce za a bawa fuqara wal masakin. Wataƙila daga cikin fiƙihun da yake cikin haka don a raba wa kowa aiki, domin su kansu masu sararin kala-kala. Yanzu nisabin zakka ya kai miliyan 12 da wani abu, sai kuɗinka sun kai haka sannan ka fara fidda zakka. To yanzu wanda ya zama gaba ɗaya abin da yake da shi naira miliyan 20 ne gaba ɗaya ciki da bai, shi ne jarinsa, shi ita ce ribarsa. Da ya lissafi sai tarar da naira miliyan 20. To abin da zai cire ga baki ɗaya a cikin zakkarsa, ka buga na? Na? To ya danganta, amma lissafin da suke fitarwa duk sati wanda aka fitar juma'ar da ta gabata na ƙarshe-ƙarshen nan wanda yake ƙarƙashin sarkin musulmi a shine miliyan 12, wanda yake shi ana updating ɗinsa kowace juma'a. Yanzu goben Allah ya kai mu za a yi sabon update, shine 12,138,320. Wannan shine ya fi zama dahir, saboda kwamitin halastaccen kwamiti na ƙarƙashin fadar mai alfarma sarkin musulmi su suke fitar da shi, kuma duk sati suna sake updating. Akwai wasu ƙungiyoyi na addini da hukumomi da wasu jihohi ma sukan fitar da nasu. Yawa, to amma dai wannan shi ya fi zama aqrab ila alwaqi, wallahu a'lam. Wannan last Friday shine last wanda suka turo, kuma yanzu insha Allah juma'an nan gobe za su sake sabunta shi. To yanzu idan mutum yana da kuɗi da ya kai naira miliyan 20, naira miliyan 20 na zakka, wanda shine gaba ɗaya kuɗinsa da zai fitar da zakka, to abin da zai cire naira 500,000 a cikin miliyan 20. To yanzu naira 500,000, yanzu a zuwa ce ni da alaramma kawai a raba mana 500,000, ai lamushewa za mu yi, san an ba mu komai ba. Shi kuma yanzu haka kawai ya samu mutum biyu ya ba su zakkan nan, wataƙila ma sai ga alaramma ya fi shi kyan gani, don ba kowane mai miliyan 100 ne ya kai alaramma kyan gani ba misali.
Na shiga ta
Ba kashe maka kasuwa nake ba alaramma, ala sabilil misal. To kaga a madadin da a zo a samu waɗanda suke suna da ɗan dama-dama, wataƙila kawai na man mota suke nema ko na juyan baƙin mai, wanda a samu wannan miliyan, wannan naira 500,000 ɗin, in aka samu talakan da ba shi da cin yau bare na gobe, aka raba musu abin da za su sayi shinkafa ko da ta kwana 5 ko 10 ce, za a bawa da yawa. To kaga sai zama su masu ƙarancin abin da za su kula da zakka sai su kula da alfukara, domin yawancinsu tare suke a gari, unguwa ɗaya suke, tare suke a wurin aiki, a wurin kasuwa da sauransu. Amma masakin kuma su ne za a ga mutum da rufin asirinsa da komai a cikin al'umma, amma shi kaɗai ya san abin da yake damunsa a rayuwa. Wataƙila ma kuna kasuwar da shi, shi kansa kayan nasa sun kai a yi zakka. To amma rayuwa ba iya zakka ta tsaya ba. Wataƙila yana da marasa lafiya, yana da yara. Misali shi ɗin shi ma kuɗinsa sun kai 20,000, amma matansa uku, 'ya'yansa 16, 15, dukkansu suna makaranta. In aka ce yau tam ya zo za a biya kuɗin makaranta, ya shiga cikin tashin hankali kenan. Kullum sai kuɗin wani tam ɗin ya cimma wani tam ɗin, kuma duk da haka wataƙila a gidan haya yake. Duk shekara aka zo zai fitar da miliyan 1.5 ko miliyan 2 ya biya kuɗin haya, sai ya yi kamar ya fidda ransa, amma kuma dukiyarsa ta kai nisabi. To kaga shi wannan miskini ne. Idan aka samu wani wanda yake da biliyan kaza zai fidda zakka, wanda in ka tara zakkar ma zai ga ita kanta zakkar kusan yana iya fitar da miliyan 50. To kaga sai ya targetin ɗin irin wannan. Yanzu in ka samu irin wannan wanda gaba ɗaya jarin nasa da ribar da kuma miliyan 20 ne, Allah ya taimaka ka bashi miliyan 2 ya biya kuɗin hayar gida, ya sallami yara a makaranta, wannan kuɗin nasa da zai dinga karɓa, da zai dinga yin, sai ya mai da hankali akan tara su, wataƙila sai su yawa. Kaga sai ya zama innama sadaqatu lil fuqara wal masakin. Amma ba wai dole ne sai haka ba. A matsayinka na mai kuɗi, in ka zaɓi fakiri zaka ba wa yayi daidai, in ka zaɓi miskini zaka ba wa yayi daidai. Kai dai kakka bi san rai da san zuciya, saboda dukiyar Allah ce Allah ya ɗora ka a matsayin wakili ka mayar wa da bayin Allah dukiyar ubangijinsu. Kai kuma sai ka duba ka ga wa ya dace ka yi wa. Kai ba kuma an baka dama a ciki, watakila za ka duba wani ka ga saboda yana da kusanci da kai kuma kana son ka kyautata masa, kuma baka da damar da za ka ɗauka a cikin kuɗinka. Sai shekara ta zo sai ka ga akwai kuɗin Allah wanda shi ma dama ya cancanci ya ci wannan kuɗin, sai ka matso da shi ka bashi. Kaga kai ma ka ƙaru, shari'a ta baka dama. Shi yasa aka ce ba dole ne sai an kai wa hukuma ita za ta fitar ba. Lokacin da sai na Usman ya zo, lokacin sai na Umar, hukuma ce za ta aika a ƙirga, a karɓa, a bayar, saboda mutane su tsaya akan gaskiya. Da Usman ya zo sai ya mayar musu, ya ce kowa ya ci gaba da fitarwa da kansa, don an nuna maka wancan ya halatta, wannan ma ya halatta. Sannan kuma dole da sai ka fitar a zahiri an sani, saboda gudun kan wani ya kwange. To amma kuma sai na Usman ya ce kawai kowa a kyautata masa zato, saboda Allah ya ce wa in tukhwa wa tu'tuha al-fuqara fa huwa khairun lakum. Wace kuma an yi amfani da in tubdu sadaqati fa ni'ma hi. To a nan yake cewa amma safinatu fa kanat li masakin ya'maluna fil bahri, ta wa'ansu miskinai ce da suke aiki da ita a cikin ruwa. A wasu malaman, musamman masu damuwa da sai an ba da labarai, sun kutsa wajen nemo cewa su wa'annan masakin din wa'ansu mutane ne guda 14. Duka wannan ba dalili a kai. Guda 12, shida suna da ɗan lafiya, shida kuma suna kwance a gida ba sa iya fita, sai waɗannan shidan su suke fita su je su yi ƙwadago da su yi aiki da wannan jirgin ruwan, su nemo musu abin da za su kawo musu. Shi ɗaya kuwa ɗaya bebe ne, ɗaya kuturu ne, ɗaya waye, ai ta lissafa da yanan duk ma anzalallahu biha min sultan. A kawai ka bar shi fa kanat li masakina. A wani gari suke? Allahu a'lamu. A ina suke? Allahu a'lamu. Amma dai wannan ruwan kusa da inda Khadir yake ne, tunda sun fito ba a ce sun hau wani abun hawa ba, a ce sun daɗe suna tafiya ba, kawai dai sun hau ruwa, daga ruwan suka fara tafiya, kuma sai gashi sun gamu da a kan hanya Khadir ya sa gatari ya sassaƙa jirgin, ya huda shi, ya zama ruwa ya fara shigowa, jirgin ya fara yoyo. Kaga dole in sun zau, in an sauke fasinja sai an tsaya an yi gyara. Ya'maluna fil bahri fa aradtu an a'ibaha, sai na so in yi wa jirgin illa, in aibata shi. A nan bai ce fa aradtu an ufsidaha ba, ban so in lalata shi, a sai ce in dan samun masa da wani tasgaro, dan ya nuna maka cewa inda ya fasa jirgin ba wani waje ne na ku zo ku gani ba, ba rami yayi inda yanzu yanzu a cikin 'yan mintuna jirgin zai halaka ba. A'a, kamar mota ce sai take yoyon bakin mai. Wataƙila mutum ya yi wa motar saki zai tafi daga nan Sokoto, la'alla zai tafi Kano kilomita 100 nawa, yana janta sai ga ƙasa tana yoyon bakin mai, kuma yana sauri. Zai ce dole sai ya je an bincika yoyon nan an gyara. La'alla zai ce bari in tafi, in na isa kanan na gyara. Amma dai ko yanzu idan ya tashi siyar da ita, misali sai aka yi sa'a yana zuwa Kano sai wani ya zo ya ce to da Allah ina son motar nan zan siya. Ya ce eh to dole a ka'ida sai ka ce to amma dai gaskiya na ga bakin manta yana ɗiga, ya kamata a duba. Kaga wannan ya nuna cewa tana da 'yar matsala ko ba ta da matsala? Tana da 'yar matsala, amma ba wata matsala ce ta ku zo ku gani. To shi ma wataƙila inda ya fasa a cikin jirgin ba wai wani waje ne mai yawa ba, ya ɗan fasa ɗan wani waje ne kaɗan wanda yana buƙatar aƙalla an fita an tsaya a gyara. Wa kana wara'ahum malikun. To sai Khadir yake cewa to idan suka yi gaba kaɗan akwai wani sarki ya akhudhu kulla safinatin ghasba, yana karɓe duk wani jirgin ruwa da ya gani in dai lafiyayye ne to zai karɓe shi, kuma in ya karɓe shi ghasban ƙwacewa yayi.
Wasu malaman suka ce abin da ake nufi a nan shine ba wai ya karɓe jirgin ruwan ya kashe mutanen ciki ba, duk da cewa akwai wasu Isra'iliyar da suka ce da ya gan ku zai turo a duba jirgin ruwan, aka duba aka ga ba shi da wata matsala, sai ce to an ƙwace shi, su ko mutanen a watsa su a cikin jirgin ruwa. Wasu kuma malaman suka ce a ba haka ba ne, abin da ake nufi shine ya kudu kulla safinatin ghasba, kawai zai sa a ɗora muku kaya a ɗaukan masa mutanensa, ku yi ta yin aiki a ranar ba zai ba ku komai ba. To su kuma wayannan miskinan suna da buƙatuwa zuwa ga kuɗin da za su samu saboda su je su yi larurar gabansu. Yasa aka rawaito daga Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yana karanta nan, yana karanta daidai faɗin Allah: wa amma safinatu fa kana lil masakin ya'maluna fil bahri wa kana wara'ahum malikun ya'khudhu kulla safinatin salihatin qasba. Kuma wannan salihatin din ko da ba a faɗe ta ba, za a iya fahimtar ta minas siya. Ya'khudhu kulla safinatin ghasba, yana karɓe dukkan wani jirgin ruwa da ya gani haka nan ba tare da an ya biya kuɗi ba. Shi wannan sarkin an rawaito daga Ibn Jurayj cewa daga Shu'aib al-Jubba'i, amma shi ya ba wani inganci a cikin isnadin, cewa sunan sarkin Hudad ibn Budat, wai shine aka kawo shi a cikin Attaura, aka kawo labarinsa a cikin Attaura. To amma shi ma nan ba wani dalili ingantacce, kawai dai sarki ne. Lafazin wa kana wara'ahu, wara'a asali abin da muka sani da fassarar wara'a shine abin da ka bari a baya ko? To amma kuma a nan an ce wa kana wara'ahum, a gabansu. Shi yasa malamai suka ce to dama aka nutsu wara'a ta zo Qur'ani ta zo su 24 da ishtiqaqat ɗinta, wara'a mudafa ila al-ism al-zahir da kuma wara'a mudafa ila al-ism al-mudmar, kamar wara'ahu da wara'a da min wara'ihi da wara'ahu, duka gaba ɗayan ka tattara su sun zo, ta zo a wurare 24. To amma in ka duba za ka ga tana zuwa da ma'anar gaba, a madadin baya sai ta zo a ma'anar gaba, kamar a wannan ayar: wa kana wara'ahum, ay wa kana amamahum malikun. Shi yasa aka samu wasu daga cikin salaf suna karanta wa kana amamahum dan su nuna mutane cewa ga fassara ta, ba qira'a ce ta tilawa ta abudiyya ba, qira'a ce ta tafsiri. Dinda bai tabbata a sama yana cewa amamahum ba, amma ma'anarta shine amamahum. Kuma ba ita kaɗai ma, Qur'ani a cikin suratu Ibrahim Allah madaukakin sarki yake cewa ya tajarra'u.
يتجرعه ولا يكاد يسيغه ويأتيه الموت من كل مكان وما هو بميت ومن ورائه عذاب غليظ.
Allah yana faɗa irin abin da 'yan wuta za su dinga sha, sai ce ya tajarra'uhu, zai dinga kwankwaɗa wannan ruwan, wala ya kadi yusighuhu, amma ba zai iya haɗiyewa ba. Wa ya'tihi al-mautu min kulli makanin, duk wani waje da ya juya akwai sababin mutuwa a wurin, kuma zai fada ya sha wahalar, wa ma huwa bimayyit, amma ba zai mutu ba. Wa min wara'ihi, kuma ana barin nan a gaba. Kaga wara'a bi ma'ana amam ko? Wa min wara'ihi, gabansa akwai azabun ghalis. Kaga wara'a tana zuwa da ma'anar amama kenan ko? Kamar yadda Allah subhanahu wataala ya faɗa a cikin suratul Baqara: wa idza qila lahum aminu bima anzala Allah.
وإذا قيل لهم آمنوا بما أنزل الله قالوا نؤمن بما أنزل علينا ويكفرون بما وراءه وهو الحق مصدقا لما معهم.
Hasbu. Idan ka ce da su ku yi imani da abin da Allah ya saukar, su ahlul kitab kenan, qalu nu'minu bima unzila alaina, to ai mun riga mun gama imani da abin da aka saukar mana. Amma wa yakfuruna bima wara'ahu, amma abin da ya zo daga bisani. Anan wara'a tana nufin baya ko gaba? Don manzara sama ya zo kafin Annabi Musa da Isa ko bayan Annabi Musa da Isa? Baya. Kaga kenan wara'a anan bi ma'ana ma yustaqbal, abin da za a fuskanta a gaba.
Kaga kenan wara'a tana zuwa da wannan ma'anar. To shi yasa a nan ma wa kana wara'ahum ay amamahum, a gaban su malikun, akwai wani sarki. To amma duk da haka kuma al'asul shine ta zo tana nufin khalfaka, abin da ka bari, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ce walamma ja'ahum rasulun min indillahi musaddiqun.
ولما جاءهم رسول من عند الله مصدق لما معهم نبذ فريق من الذين أوتوا الكتاب كتاب الله وراء ظهورهم كأنهم لا يعلمون.
Allah yana magana akan Yahuda ya ce walamma ja'ahum rasulun, amma sai gashi da wani annabi ya zo musu, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, min indillahi, daga wajen Allah, musaddiqun lima ma'ahu, gashi ya zo musu da saƙon da gaskata littafin da yake hannunsu yake, ba wai ƙaryata ake ba. Shi ma Qur'ani ya zo ya ce attaura Allah ne saukar da ita. Me ya kamata su yi? Su yi imani da shi. Amma ina, nabaza fariqun min allazina utul kitaba kitaballahi, sai su wa'annan sashen na wa'anda aka ba wa littafi sai suka watsar da koyarwar littafin Allah, wara'a zuhurihim, suka mai da shi wara'a zuhurihim, wato a baya. Kaga a nan wara'a baya kenan ko, ai khalfa zuhurihim, ka annahum la ya'lamuna. A madadin haka wata ba'u ma tatlu shayatin, sai suka ba abin da shaidanu suke karantawa ala mulki Sulaiman, game da mulki Annabi Sulaiman, tunda a cikin rubutunsu suna nuna cewa Annabi Sulaiman ai da kulumboto da tsafi ya mulki mutane, wanda kuma wannan kafirci ne. Wa ma kafara Sulaiman, Annabi Sulaiman ko bai kafirci, walakin na shayatin kafaru. To a nan kaga na baza fariqun min alladhina utul kitaba kitaballahi wara'a zuhurihim. Wato wannan aya tana kunshe da mu'jizozi da yawa, tana kunshe da darussa da yawa, tana kunshe da mu'jiza ta Qur'ani. Ka duba ba, nabaza fariqun min alladhina utul kitaba kitaba, kalmomi biyu suka haɗu a waje ɗaya, kuma ba tautology ba ne, kuma fa'ida ta fita sosai, wanda da wuya ka samu irin wannan a maganar mutum, sai dai sarƙaƙiya. Utul kitaba kitaba, kuma wannan ya zo kusan a gurare 20 a Ƙur'ani, inda kalmomi biyu sun zo a waje ɗaya. Ya laitana nu'ta mithla ma utiya rasulullahi Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalata in ahsantum ahsantum li anfusikum hayhata hayhata lima tu'adun. Gashi nan dai a wurare daban-daban. Abin nan menene? Liqaumin ya'lamuna ya'lamuna zahiran min alhayati ad-dunya. اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، فلينظر الإنسان مما خلق، خلق من ماء دافق، بأكوا وأكواب كانت قوارير قوارير من فضة. Qur'ani ne kaɗai yake da irin wannan, amma in wani zance ne ba na Qur'ani, wallahi sai ka ji rakaka a ciki. Amma shi Qur'ani sai ya haɗa su guda biyu, kuma ko a kwamfuta in ka buga ba za ta sa wa ɗaya jan layi ta ce tana tunanin ko ɗaya kuskure ba ne, saboda ta san kowanne a mahallinsa yake. To wannan shine na farko. To haka zalika tana zuwa da ma'anar ghair, ghairu kaza, sai a ce wara'a kaza ana nufin ghairu kaza, kamar da Allah subhanahu wataala ya faɗa a cikin suratul Nisa'i, yake cewa bayan ya ɗauko dogon bayani akan waɗanda aka haramta, huɗu lakum ummahatukum wa banatukum wa abin nan.
وأحل لكم ما وراء ذلكم أن تبتغوا بأموالكم محصنين.
Yawa, to da ya ɗauko bayani akan cewa kada ku auri waɗanda iyayenku suka aura, sai ce kuma an haramta muku iyayenku mata da 'ya'yanku da 'yan uwan mahaifinku maza, 'yan uwan mahaifinku ƙannansa mata ko yayyansa, sannan da kuma 'yan uwan mahaifiyarku, sannan kuma 'yan uwan mahaifiyarku. Sannan an haramta maka ka auri 'yar ƙanwarka ko 'yar ƙaninka. Sannan an haramta maka ka auri Ita kanta kanwata ka koyarka. Sannan an haramta maka ka auri wacce ta shayar da kai. Sannan kuma an haramta maka ka auri wacce aka shayar da ku tare. Sannan an haramta maka ka auri mahaifiyar matarka, amma matarka da ka tare da ita. Sannan kuma an haramta maka ka auri yadda matarka ta haifa, kamar agola da take gidanka, ka auro mahaifiyarta in dai ka tare da mahaifiyarta ta. Sannan an haramta maka ka auri matar ɗanka, ɗan da ya fito daga tsatsanka wanda ka haife shi, ba wai ɗan ƙanin matar ɗan ƙaninka ko wanka ba. A wannan al'adar ku ta nuna za a iya aure shi kenan, kuma akwai matsala al'adar ku, a kiyaye al'ada. Sannan sai aka ce wal musanatu minan nisa'i, kuma sannan kar ka auri matar da take da aure. Duk matar da aka ɗaura mata aure to ba za a aure ta ba, sai dai in an sake ta ko mijin ya mutu. Mace ɗaya ce mai aure ya halatta a ƙara lafta mata wani auren an so, shine ma malakat aymanukum, wacce ita tana da aure amma kafira ce, mijinta ma kafiri ne, aka je yaƙi ta fito a cikin fursunonin yaƙi, aka kamo ta aka zo da ita ƙasar musulmai. Dan ta kwana dubu tana da aure, eh an ji tana da aure, amma kuma ya halatta a sake ɗaura mata aure da wani a wannan lokacin. Shine illa ma malakat aymanukum kitaballahi alaikum, wannan dokar Allah ce. Sai aka ce wa uhilla lakum ma wara'a zalikum, wara'a din ghaira zalikum, duk wa'anda ba waɗannan ba to ya halatta za ku iya auren su. Wa uhilla lakum ma wara'a zalikum an tabtagu bi amwalikum muhsinina ghayra musafihina, za ku iya auren su amma auren, wato za ku iya neman su amma nema na zaman aure, ba nema na daduro ba, ba kuma nema na aje a yi zina da mace a sallame ta ba. To kaga anan wara'a tana zuwa da ma'anar ghair. Haka zalika kuma a wannan su ne ma'anoni guda uku: tana zuwa da ma'anar amama, tana zuwa da ma'anar khalfa, tana kuma zuwa da ma'anar ghair, tana kuma zuwa da ma'anar ba'da, bayan. Kamar da Allah ya ce wa min wara'i ishaqa Yaqub, fa basharnahu bi Ishaq, ko sai muka yi mata bishara, ko muka yi masa bishara da cewa zai samu Annabi Ishaq. Wa min wara'i Ishaqa, bayan Ishaq kuma ga Yaqub. Haka in ka riƙe wannan, to duk ran da ka zo kan wara'a a Qur'ani, in ka mai da hankali to zaka iya gane cewa wannan wara'a din ga ma'anarta. To anan Ubangiji subhanahu wataala ke cewa amma safinatu fa kanat limasakin ya'maluna fil bahri fa aradtu an a'ibaha, sai na so in kawo wannan jirgin cikas. Wa kana wara'ahum malikun, domin a gaba da su akwai wani sarki ya khudhu kulla safinatin, yana ƙwace dukkan wani jirgin ruwa gasban, ƙwace yake yi ba siya yake ba, ba kuma sawa yake a yi masa aiki ya biya ba. Na'am.
وأما الغلام فكان أبواه مؤمنين فخشينا أن يرهقهما طغيانا وكفرا. فأردنا أن يبدلهما ربهما خيرا منه زكاة وأقرب رحما.
Ya ce wa ammal gulamu, amma yaron nan da ka ga na kashe shi, fa kana abawahu mu'minaini, shi iyayensa sun kasance mu'minai ne. Kaga Allah ya sanar da Khadir kenan alaihi salam cewa iyayen wannan yaron mu'minai ne. Fa kana abawahu mu'minaini fa khashina, sai muka ji tsoro, an yurhiqahuma tughyanan wa kufra, kada ya je ya kallafa musu, ya matsa musu har sai sun shiga cikin yanayi na ƙin bin Allah subhanahu wata'ala da kuma butulcewa Ubangiji subhanahu wata'ala ko kuma kafircewa Allah subhanahu wata'ala, saboda shi Allah ya rubuta cewa ba musulmi bane ba. Yurhiqahuma ay yaghshahuma, yazo ya liƙa musu tughyanan wa kufra, saboda wato ƙaunarsa da suke yi ya sa su kasa jurewa wajen yi masa biyayya akan fadawa cikin bata. Kamar yadda ya zo a cikin hadisin da muka karanta, tubi'a kafiran Walau asha la arhaqahuma zalik. An riga an gina halittarsa a matsayin kafiri, kuma inda ya rayu to lallai zai tilasta musu su ma sai sun bi addininsu. Shi yasa Ubangiji subhanahu wataala yana sane da ma kana, abin da ya faru, wa ma yakunu, da abin da yake faruwa yanzu, wa ma lam yakun, abin da bai faru ba ma, law kana kaifa yakunu, da zai faru ma Allah ya sanya zai faru. To kaga ya alamu ma kana shine na halittar ɗan nan asalinsa a lauhil mahfuz cewa kafiri ne. Wa ma yakunu, Allah yana sanar da cewa yaron nan a yanzu ba shi da matsala tsakaninsa da iyayensa. Wa ma lam yakun, sannan abin da bai faru ba ma na cewa kafircin da zai da jefa iyayensa da zai akan kafirci, law kana, da an bashi ya ci gaba da rayuwa, kaifa yakunu, ya abin zai kasance, zai zama kafiri ne. Da haka ya ce fa aradna. To tunda Allah ya sanar da mu haka, sai muka ga bari mu tashi mu aikin hizba, aikin Allah. Sai muka so fa'aradna an yubaddilahuma rabbuhuma khairan minhu zakatan. Wannan kira'ar Nafi'u al-Madani kenan da Abu Amr al-Basri, fa'aradna an yubaddilahuma. Amma kira'ar jumhur fa'aradna an yubdilahuma rabbuhuma khairan minhu, sai muka so ubangijinsu ya canja musu, ya musanya musu da ɗan da ya fi alkhairi, wanda shine alkhairi gare su, ya musanya musu shi daga wannan zakatan. Tun da kai annabi Musa ka ce a katalta nafsan zakiyatan ko zakiyatan, to zaka'in da kake magana cewa ɗan nan bai yi komai ba, to shi ma Allah ya ba su wanda ba ma zai yi komai ba. Shi wannan ɗin bai yi ba, amma nan gaba zai yi. Wa aqraba ruhman, kuma wanda ya fi tausayi da kuma kusanta su zuwa ga rahamar Ubangiji. To shi yasa na kashe shi. Nan take annabi Musa sai ya ga eh, to ko shine ma iya abin da zai yi. Sai Allah ya ce
وأما الجدار فكان لغلامين يتيمين في المدينة وكان تحته كنز لهما وكان أبوهما صالحا فأراد ربك أن يبلغا أشدهما ويستخرجا كنزهما رحمة من ربك وما فعلته عن أمري ذلك تأويل ما لم تسطع عليه صبرا.
Ya ce wa ammal jidaru, amma wannan bango da ka na tashe shi, fakana li gulamaini yatimaini, nau'in su yara ne guda biyu marayu. Maraya a urfi na shari'a musulunci shine wanda mahaifinsa ya rasu kafin shi wannan marayan ya kai shekarun mafarki. Wanda mahaifiyarsa ta rasu a urfi na shari'a maraya ne a urfi na al'ada, amma a urfi na shari'a ba maraya ba ne. Saboda hukuncin maraici yana faɗawa kan wanda ya rasa mahaifinsa ne, su ne alyatama alyatama. Amma idan kuma ana magana ne ta al'ada, to duk wanda ya rasa mahaifi ko mahaifiya maraya ne. In kuma ana magana ta adabi, wanda koda da iyayen ma amma iyayen ba sa ba shi kulawa, laysal yatimu man intaha abawahu min hammil hayati wa khallafahu zalila, innal yatima man talqalahu umman takhallat aw aban majhula. Maraya na haƙiƙa shine wanda zaka ga gade uwar amma kuma ta watsar da shi, ko kuma uban da an ma kasa ma gane ma matsayinsa, shin uban ne na haƙiƙa ko ba uban ne na haƙiƙa ba. Wannan kaga su ne marayu na haƙiƙa, amma a urfi na adabi. Amma a urfi na shari'a kuma maraya shine wanda yake mahaifinsa ya mutu a cikin mutane kenan. A cikin dabbobi kuma wanda uwar ta mutu shine maraya. A cikin tsuntsaye kuma wanda ya rasa uwa da uba baki ɗaya. Ko kuma a cikin mutane wanda ya rasa uwa da uba gaba ɗaya shine ake kiran salatin, ya rasa uwa da uba. Amma wanda ya rasa uba yana da ƙarancin shekaru, ya ake kiransa da Hausa? Eh, yana da suna da Hausa ko? Ana ce masa audi. Wanda ya rasa uwa kuma yana ƙarami fa, talle.
Shi yasa Bahaushe yake cewa talla ba zai wa audi gori ba ai. Kowa dai ya rasa, shi talla ya rasa uwa, audi kuma ya rasa uba. Ai an taɓa jin wannan karin magana ko? To waɗannan ƴaƴa marayu ne fil Madinati, a cikin wannan gari. Wa kana abuhuma salihan, babansu kuma mutum ne nagari, yana bin Allah kuma yana da nagarta. Wannan abuhuma din zai ya zama mahaifinsu, immediate mahaifinsu da ya rasu, wanda kuma wannan shine almutabadaru ila dhihn. Zai iya yiwa kuma ya zama mahaifin mahaifinsu a haka har ai sama. Wasu malaman tafsiri suna ƙoƙarin su ce wa kana abuhuma salihan din ai babansu ne na bakwai. To Allahu a'lam bi sihhati zalik. Wa kana tahtahu kanzun, a ƙarƙashin wannan bangon akwai wata taska ta dukiya, lahuma, an adana wa waɗannan 'ya'yan ne. Kaga wannan karina ce da take nuna kamar dai babansu ne wanda ya rasu. Kuma wannan a ciki ƙarara akwai bushara ga duk mutumin da ya tsaya tsayin daka wajen bautar Allah kuma ya kiyaye dokokin Allah, akwai yiwuwa da kyakkyawan zato na cewa Allah zai tsare masa bayansa, musamman idan ya ɗora bayan nasa akan kyakkyawar turba. Kuma ana iya gadan nagarta, ana iya gadan nagarta. Amma kuma a nan abin da mutane suke faɗa, musamman wani lokacin masu wa'azi, wannan abu gaskiya ya ci karo da abin da aka sani na karamcin Ubangiji subhanahu wataala da adalcinsa. A cewa duk wani wanda ya aikata abu to sai ''ya'yansa su ma dole sun aikata. Wannan ba daidai ba ne, ba gaskiya ba ne. Domin Annabi Nuhu bai taɓa yin kafirci ba, amma ɗansa ya kafirci. Abu Jahal ƙasurgumin arne ne wanda ya ƙara da cutar da Annabi sama da mugunta, amma Ikirma ɗansa ya zo daga ƙarshe ya zama waliyin Allah. A Uqbatu ibn Abi Mu'ayth yana cikin waɗanda saboda tsabagen lalacewa da tsinuwa a yaƙin Badar aka kashe shi. An saukar da ayar Qur'ani da take nuna lalacinsa, amma ɗansa Alwalid bin Uqba yana cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, har manzo Allah yakan keɓance su ma da aike na musamman. Abu Lahab, ka dai duba hatsi ne masa aka yi a cikin Alƙur'ani, amma ɗansa Utaiba sai da ƙarshe zo ya musulunta. Don haka akan yi mutum nagari kuma jaraba ta faɗa kan iyalinsa, akan yi kuma mutum kishiyar haka kuma Allah ya kintsa masa ‘'ya'yansa. Yukhrijul hayya min al-mayyit wa yukhrijul mayyita min al-hayy. Wannan Allah yana yin komai. Dan ka samu mutum mashahurin mazinaci, kakka ce dole dole duk ‘'ya'yansa su ma mazinata ne, a tsaya a gani, a zuba ido. A'a, in Allah ya so ‘'ya'yan nasa sai ya kaddara su kuma su zama mutanen Allah, bayan Allah na gari. Ran alkiyama dan uba ya shiga wuta ba dole ne sai ‘'ya'ya sun shiga wuta ba, dan ‘'ya'ya sun shiga wuta ba dole ne sai uba ya shiga wuta ba. In dai uban nan ya ba wa ‘'ya'yan nan tarbiyyar da ta dace, ya sauke nauyin da Allah ya ɗora masa, ko sun lalace ba ruwansa. Haka zalika idan ‘'ya'ya suka tsaya suka tsare haƙoƙin Ubangiji, suka bi Allah, suka gyara tsakaninsu da Ubangiji, suka rayu da mutane lafiya, don iyayensu sun lalace ba ruwan Allah, sai Allah ya sa su a aljanna. Amma dai ku lura da kyau, galibin nagari suke haifar nagari. Shi yasa za ka ga ko a al'adance idan ka zo aka zo neman aure, sai an yi bincike ya iyaye suke, saboda yawanci ita tarbiyya, halin mutum yakan yi tasiri a tarbiyyarsa. Akwai iyayen da ko ashar ba a taɓa yi a gidansu ba, ko da suna ashar ɗin, da zarar sun haihu sun daina kenan, ba za ma 'ya'yansu ba su taɓa jin wata kalma yasasshiya ba, saboda sauke wannan haƙƙin da nauyi na tarbiyya. To wannan shi yasa ake bincika iyaye. Za ga in iyaye ba sa sallah, to ba su damu da sa 'ya'yansu su yi sallah ba. A lokaci guda kuma za ka iya samu, wanda ni ga ne ma ba jiyau ba, an samu macen da ba musulma ba tana auren mutum musulmi, amma sai kaga duk unguwar gaba ɗaya ba wanda ya fi tsayawa da haƙƙin bayar da tarbiyya da sauke nauyin ɗa'irinta. Ni na taɓa ganin wannan, wa us'alu amama Allah, wanda kiyaye haƙƙin Allah da haƙƙin bayin Allah akan yadda wannan take ba 'ya'yanta tarbiyya, tura su masallaci, tabbatar da cewa sun yi wa Allah da'a, Girmama na gaba da su, ɗora su akan hanya ta gaskiya, amma kuma ita ba za ta yi sallah ba. Kuma mu a sanin Muhammad ta mutu mun san ta yi sallah, amma dai nauyi dai kan ta sauke nauyi wajen ɗora 'ya'yanta akan kyakkyawar hanya. Kaga ashe kenan Allah ne yake zaɓar wanda ya ga dama sai ya kaddara ya fito a inda zai so ya kuma bi wannan nagarta. Amma ku gyara, sai Allah ya gyara muku. Idan kuma kuka saki, to ku zargi Ubangiji subhanahu wataala, domin kun bi sababin da ba lalle ne ku samu 'ya'yan naku shiryayyu ba. Wa kana abuhuma salihan fa arada rabbuka an yablugha ashuddahuma, sai Ubangiji da kansa ya iso wa'annan 'ya'yan su kai munzalin su, wa yastakhrija kanzahuma, su zo da kansu su fito da wannan dukiyar tasu. Wannan duka rahmatan min rabbik, rahama ce ta musamman daga Ubangijinka. Wayannan abubuwan da ne gaba ɗaya, wa ba fa'altuhu an amri, ba wai na yi su ne saboda kawai ni ina so in yi ba, zuciyata ta ce min in yi. A'a, zalika ta'wilu ma lam tasti' alaihi sabara, wannan shine fassara da fashin bakin abin da ka gaza yin haƙuri da juriya a kansa. To a nan wayannan abubuwan guda uku, ka ji ladabin magana a cikinsu. As-safinatu fakanat li masakin fa aradtu an a'ibaha, saboda matsala aka farar a wurin, ba a ce fa arada Allahu an a'ibaha ba, sai ce fa aradtu, sai danganta aikin zuwa gare shi. Wa amma al-ghulam fa kana abawahu mu'minani fakashina an yurhiqahuma fa aradna, shi ma sai jingina abin zuwa gare shi saboda kisa yayi, duk da cewa kisa da yayi akan daidai yayi shi, amma da ya zo wannan wa ammal jidaru, tunda shi gyara ne, sai ya jingina abin zuwa ga Allah, fa arada rabbuka. To a nan ladabi ake koya maka na zance. Duk abin da yake na alkhairi ka jingina wa Allah shi, abin da yake kishiya haka kuma ka yi ladabi wajen sanin yadda za ka faɗa a gane, ba sai ka jingina Ubangiji ba. Ko aljanu sa suke cewa wa anna la nadri asharun urida, ba su ce arada Allah ba, urida biman fil ardi am arada bihim rabbuhum rashada, amma da aka zo rashada suka ce arada bihim rabbuhum. Haka Annabi Ibrahim yake cewa, abin nan yake cewa wa idza maridtu, kaga da ya taho yake ya zo yana faɗan yadda Ubangiji yake, komai yana jingina wa Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Allazi khalaqani fa huwa yahdini,
الذي خلقني فهو يهدين والذي هو يطعمني ويسقين وإذا مرضت فهو يشفين.
kaga Allah kenan. Wallazi huwa, amma da ya zo rashin lafiya fa, kaga bai ce wa idza amradani ba, in ya sa min rashin lafiya, sai ce wa idza maridtu. Kuma ko mu ma alal fitra, ka duba Bahaushe, idan aka haihu sai ce an samu karuwa, Allah ma'ana Allah ya bashi karuwa kenan. In kuma mutuwa ta faru fa sai a ce me? Ya rasu, kamar da kansa ya rasu, amma asali wa ya rasar da shi? Allah ne. Amma duk da haka saboda ladabi ga Ubangiji sai a ce wane ya rasu. Wannan ya fi dacewa da tauhidi fiye da ka ce Allah ya yi masa rasuwa. Halal ne cewa Allah ya masa rasuwa, amma dai aqrab ila al'adab ma Allah ka ce ya rasu, tunda an dai gane ai mutum dai baya rasuwa da kansa. Amma saboda kyautata lafazi, Qur'ani hatta harshen ma yana ba mu tarbiyya da training na yadda za mu yi magana wajen alaka da Ubangiji subhanahu wataala. To wannan su ne abubuwan da Annabi Musa alaihi salam a ba su iya samun daidaito da jituwa tsakaninsa da Khadir ba. A ƙarshe kaga sai ce zalika ta'wilu ma lam tasti' alaihi sabra. Amma can ya ce sa'unabbi'uka bi ta'wili ma lam tastati', nan kuma ya ce zalika ta'wilu ma lam tastati'. Ista'a da istata'a duk ma'anar su ɗaya, sai dai nan akwai ziyadatu ta'in. To a nan wasu malaman kamar Ibn Ashir sun karkata akan cewa kawai iya sarrafa harshe ne, ba wai saboda wani dalili ba. Tunda an ce tastati a nan, dan kar a ƙara maimaita tastati din, sai aka ɗauko wata kalma mutaradifa wacce take ita ma za ta iya ba da ma'ana, dan ya zanto an yi maka amfani da vocabularies biyu a ma'ana ɗaya, wanda kuma wannan wani usulubi ne na adabi mai banƙaye a wajen salo da sarrafa harshe. A wasu kuma malaman suka ce gaskiya Ƙur'ani fa baya yin abu haka nan. Lura da kyau, az-ziyadatu fil mabna tadullu ala az-ziyadati fil ma'na. Tunda kaga an ƙara, to akwai ƙarin wani abu. Sai suka kallafa kansu shiga su bincike, suka ce to sa'unabbi'uka bi ta'wili ma lam tastati, abin da ba a gaya maka shi ba.
Idan za ka yi tunani ka gano shi, za ka sha wahala ko ba za ka sha wahala ba? To idan kuma aka gaya maka shi, ka inculcating, ka faɗo da shi a zuciyarka, ka kallo shi, akwai wahala a ciki? To sai ka ce wancan tunda baka san shi ba, in ma kai tunani ba lalle ka gane ba, sai aka ce tastati, aka ƙara ta'un, saboda akwai mazidun minal mashaqqa. Wannan kuma tunda babu wannan mashaqqa din, sai aka ce tasti. Zalika ta'wilu ma lam tastati' alaihi, ma lam tastati' alaihi sabara. Wannan shine fassara abin da ka kasa jurewa a kansa. A ciki daga cikin abubuwan da za mu fa'idantu da shi a cikin waɗannan ayoyi da muka karanta shine idan ka ga abu wanda yake lalacewa abin zai yi, to abin da ya kamata ka yi shine in dai da dama ka yi amfani da damar da kake da ita wajen gyara shi. Musamman kuma wannan abin idan wani abu ne da zai cutar da kai ko ya cutar da wani, kamar kaga wata ƙaya a hanya, ko da filin ba naka ba ne, idan dai ba ya tabbatar maka cewa mai filin ne ya aje ƙayar saboda wata maslaha ba. Misali kamar ya riga ya gabata cewa ya saka sharaɗi cewa kar a taka masa wurin, kar a shiga masa wurin, kamar gona ce ko lambu ko fadama, sai kuma a al'adance ka san me ita baya bari a shiga, to sai ya aje wata ƙaya a wurin dan ka a to bai halatta ka ɗauke masa ba. Wanda idan ka ɗauke masa ya zama a dokar bature ma trespass ne ko trespass to land ne. Wannan is a tortious liability, kuma bai dace ba a musulunci ba, ko bai dace ba, ka shiga cikin huruminsa wanda kuma ba daidai ba ne. Amma idan magudanar ruwa ce ko kwata ko wani abu makamancin haka, kaga wani abu ya toshe wajen, za ka iya ɗaukewa domin ka ba ruwan dama ya huce, ko kuma a mushe ne ka gan shi ya faɗa bakin rijiya, za ka iya ɗauko shi ka cire shi. To balle kuma gini, kaga a nan ya ga ginin yana shirin faɗuwa sai ya ɗaga ginin. Don haka ma malaman fiqh suka ce to ai ko ba ma ya halatta a gare ka ginin da kasancewa da alamar zai faɗo, ka tsaya a wajen ginin ko ka gifta ta wajen ginin. Wani hadisi da suke kawa, duk da cewa hadisin na yi ta neman mafitarsa, sai dai ga kawai al-Zamakhshari ya kashi a cikin Al-Fa'iq, wannan Ibn al-Asir al-Jazari ya kashi a cikin Nihaya fi Gharib al-Hadith, Abu Sallam ya kashi a cikin Abu Ubaid al-Qasim ibn Sallam ya kawo shi a cikin Gharib al-Hadith, amma dai a cikin al-Kutubul Musnada ban gaishe ba, sai Qurtubi da ya kashi a cikin tafsirinsa cewa idza marra ahadukum bi tirbalin falyusri ilayhi, idan mutum ya zo ya hango wani gini dogo da ya tsage ko kuma wata marmara ko wani dutse da yake da alamar zai faɗo, to kai ya tsaya ɓata lokacinsa a wurin, ya maza maza ya gifta ya huce wajen. Sannan a cikin waɗannan zirin jawaban da ya faru tsakanin Khidir da Annabi Musa, an jingina irada zuwa ga bango, yuridu an yanqadda. To wannan irin abin da muka faɗa ne a tafsirin Suratu Yusuf cewa was'alil qaryata allati kunna fiha, jingina irada ce zuwa gare shi min babil wada'i a wajen waɗanda ba su yarda da majazi ba, min babil majaz a wajen kuma waɗanda suka yarda da majazi. Sai kuma matsalar Khadir alaihi salam, shin yana da rai ko kuma ya mutu? To magana mafi inganci shine Khadir ya mutu. Duka wasu dalilai da ake cewa yana nan da rai za ga suna da rauni, kuma akwai dalilai na Qur'ani. Ubangiji subhanahu ta'ala ya ce da manzo Allah wa ja'alna li basharin min qablika al-khuld, ba mu taɓa barin wani mutum da ya rayu kafin ka kuma a ce yana nan da rai ba. Ba wani annabi da ya saura sai Annabi Isa, shi kuma saboda dalilin ayar Alqur'ani wa innahu la ilmun lis-sa'a, an karanta wa innahu la'alamun lis-sa'a, kuma hadisai sun tabbata, hadisi Abu Huraira rawahu Muslim, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa yake cewa yushiku an yanzila alaikum ibnu Maryam, da sauran kuma hadisai da yawa da suke nuna cewa Annabi Isa zai dawo. Amma maganar cewa wai Khadir ya zo a ranar da manzo Allah sama yayi wafati har yayi ta'aziyya ya ce assalamu alaikum kaza kaza kaza, wannan duka la taqumu bil hujja law saha, ballatana ma kuma bai inganta ba. A ƙarshe, kafin mu rufe yan uwa, akwai wani abu da nake so in faɗakar mai matuƙar muhimmanci. Bara na yi mulahaza kuma bana ma na sake yin mulahaza a kai. Akwai mutanen da Allah ya ƙaddara musu suke da larura ta taɓin hankali ko wani abu makamancin haka. Wannan haƙƙi ne na hukuma.
Kuma haƙƙi ne na iyayen masu wannan larurar, kuma haƙƙi ne na al'umma su tabbatar da cewa duk wani wanda yake da matsala ta ƙwaƙwalwa ko wani abu, ba a bar shi yayi abin da zai cutar da maslahar al'umma ba. Wannan shi yasa gwamnati take da maristanat, asibitocinsu na kula da masu irin waɗannan larurorin. Ana tsakar tafsiri sai ka ga masu larura, masu irin wannan larurar, musamman kuma mace. Wani lokacin haka ga matan suna gagarar masu ba da kulawa da tsaro wajen, tunda mace ce, kowa ya san yanayin larurar mace, kuma ta faɗo cikin mutane. Ya kamata idan wannan abu ya faruwa sau ɗaya, to al'umma ta ɗau izina, ta ɗau darasi. In ma dai a samu iyayen masu wannan larurar, a zaunar da su, a gaya musu haƙƙin da masu wannan larurar suke da shi a kansu, don suna da haƙƙi. Abu ɗaya ne aka sarayawa da mai irin wannan larurar, shine alƙalami. Amma bayan alƙalami, duk wasu haƙƙoƙi da 'yan adam suke da su, shi ma yana da nasa. Kuma suna in ba su da hali, to haƙƙi ne na al'ummar gari. Akwai magungunan da ake ba su a zaunar da su, akwai yanayin da ake bi. In ka kula, kowace al'umma tana da irin wannan, amma me yasa mu al'ummar mu ce take wofintar da haƙƙin irin waɗannan abubuwa? Idan iyaye sun gaza, haƙƙi ne na community su tashi tsaye. Masu iyayen al'umma, masu sarauta a cikin al'umma, da kuma traditional leader rulers, da kuma hukumomi, a zauna a tabbatar da cewa irin waɗannan abubuwan ba sa faruwa. Domin yanzu haka idan suka je suka yi titi, mota ta taho ta buge su, an jaza wa mai motar, kuma su ma kuma an jaza musu, kuma ba a sauke nauyin da Allah ya ɗora wa al'umma a kai ba. Haka ya zama wajibi muna kira da babban murya ga hukuma su dinga bi, musamman waɗanda suke da violence, wanda za su iya faɗowa cikin al'umma. An ce masu irin wannan ɗin har tarurrukan siyasa suna zuwa. Ya kamata in ba a sani ba a lokaci guda abin ya faru, to ya zama izina lalle lalle a faɗakar da masu ruwa da tsaki da wanda abin ya shafa, su tabbatar da cewa sun samar da yanayin da ba za a ƙara yin haka ba. Yanzu muna nan da ku, in ba ɗau mataki ba sai wannan abin ya ƙara faruwa. A fara tafsirin mu a bana ɗin nan so biyu abin nan yana faruwa, kuma gaskiya ba daidai ba ne. Wannan yana nuna rashin mayar da hankalinmu akan abin da ya shafi lamarin al'umma. Mu tashi mu ɗauki mataki, a nemi iyayensu, a zaunar da su, a gaya musu haƙƙin Allah a kansu na waɗannan bayan Allah. In sun gaza, su faɗi inda suka gaza, a kai kukansu da kokensu zuwa ga waɗanda abin ya shafa. Haƙƙi ne, in ba za su iya ba, community su yi musu. In community ba su yi ba, gwamnati wajibi ne ta yi. Idan kuma community ta ƙi, gwamnati ta ƙi, iyaye suka ƙi, to Allah fa ba zai gaza kama dukkan al'ummar wajen ba sakamakon wannan negligence ɗin. Allah ya sa mu ji kuma Allah ya sa mu gyara. Akwai sanarwa. Muna so masu ɗauka, ya kamata ku cire ƙira'ar farko, ku tabbatar da wannan bayanan duka sun shiga cikin abubuwan, don bayanin ya karaɗe ya shiga ko ina da ina. A yau 13 ga watan Ramadan akwai taimako da aka samu na marayu daga Alhaji Ibrahim Kamaru Gada ko Gada, shi kuma ya ba da taimakon naira 20,000. Akwai Hajiya Dr. Fatima Bala, ta kuma ta ba da taimakon yadi 15 a tufatar da marayu uku. Akwai Abdullahi Tanimu Yusuf, shi kuma ya ba da naira 5,000. Akwai Khadija Tanimu Yusuf, ta ba da 5,000, kuma suna buƙatar addu'a Allah Maɗaukakin sarki ya hore musu hadda Alƙur'ani. Muna fatan Allah ya amsa wannan fata nasu, kuma da suka taimaka Allah ya ba su, ya mayar musu da abin da suka bayar. Akwai Malam Musa Muhammad da Bagin Ardo, shi ma ya ba da sadakar naira 5,000 a ba marayu. Sai kuma wasu bayan Allah da ba su faɗi sunansu ba ta hanyar Hajiya Dr. Fatima Bala, su kuma sun ba da sadakar 10,000. Allah ya saka da alkhairi baki ɗaya. Masu hidiman marayun ma da masu kawo takardar da masu sauraron duka, Allah ya saka da alkhairi baki ɗaya. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid.
آمين.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.